Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammad bin Sayyidina Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina yi wa kanmu fatan alkhairi tare da murna ko kuma taya junanmu murna da samun wannan gida mai albarka, gida mai daraja, gidan da zai haɗa kan al'umma, musamman masu bin ɗariƙun sufaye baki ɗaya. Ɗariƙa ta Ƙadiriyya, sanda aka ce Ƙadiriyya, babu shakka duk wanda ya san sufanci ya tabbata ɗariƙa ce wadda take mai daraja, ɗariƙa ce mai girma, ɗariƙa ce wadda babu komai a cikinta sai tsantsar bin Allah da tsantsar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ma 'yar uwar tata, in aka faɗi sunanta aka ce ɗariƙar Tijjaniya, to irin su ɗaya. To godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan gidan talabijin ya zama wata mahaɗa ta kowa da kowa. Duk wanda yake bin ɗariƙar sufanci, to insha Allahul Karim wannan wato gidan talabijin nasa ne. Muna fatan alheri ƙwarai da samuwarsa, kuma aka yi sa'a jajirtacce gwarzon namiji, abin koyi, abin saba misali shekara da shekaru, ya zama shine jagoranta. To muna fata insha Allahu wannan al'amari ba zai karye ba, zai ɗore, za a ci gaba da faɗakar da al'umma kamar yadda kowane ɓangare yana da gidan talabijin ɗinsu, suna da gidan rediyo, kuma suna isar da saƙonni, kuma ana jin daɗi. To mu ma alhamdulillah gashi wannan ɗariƙa mai daraja ta Ƙadiriyya ta buɗe wannan tasha mai albarka, tasha mai daraja, wadda a koda yaushe za a riƙa samun muhimman abubuwa, domin ba karatu kawai ba, abubuwa da yawa na mu'amala da zamantakewa da rayuwa ta duniya a zamanance, da kuma lokacin da aka yi irin rayuwa ta zamanin mutanen da, mutanen kirki, da kuma na zamani yanzu wanda suke mutanen kirkin na zamani. To wannan al'amari za a ci gaba da buɗa shi insha Allahu. Shi yasa muke farin ciki ƙwarai, kuma na gode wa Allah ƙwarai da gayyata ta ɗaya daga cikin 'yan rabiɗa aka gayyace ni, ni ma na zo na gabatar da godiya ga Allah da kuma fatan alkhairi. Wallahi insha Allahul Karim, wannan al'amari dai abin da yake so shine a tsaya a yi shi dan Allah, domin ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairillahi in qad awan fasala. Da abin da aka yi shi saboda Allah, saboda zatin Allah, to zai dawwama kuma zai kai inda ake so. Amma idan a ƙarƙashin aikin babu kyakkyawan niyya, to abin zai lalace, zai datse, kuma ba zai je inda ake so ba. Domin muna kyakkyawar raja'i ga Allah, wannan tasha ta talabishin an buɗe ta ne saboda Allah. In Allah ya so kuma Allah zai ɗorar da ita. Za a ci gaba da faɗakar da al'umma, za a ci gaba da nusar da al'umma kan yanda za su gyara addininsu tun daga kan tsarki, alwala, sallah da sauran mu'amalat na yau da kullum in Allah ya yarda. Sannan kuma akwai ɗariƙun sufanci, ko kuma a koya mutane yadda za su tafiyar da harkar sufancinsu, domin rashin fito da abin a fili shi yake jawowa wasu da suka zo daga baya suke ganin kamar sufanci wani abu ne daban, amma asalin addini shine sufanci. Muna godiya ga Allah, Allah ya tabbatar da wannan gida, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya tsare dukkan abin ki. Mu kuma da muke ciki, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, albarkan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka taimake mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad.
Algafarta malam, kafin a cika da addu'a, a matsayin ku na malamai magada annaba kuma masu tara al'umma wajen faɗakar da su wa'azi kala-kala, musamman ga watan azumi ne ya zo, kuma san ɗariƙar Ƙadiriya ɗariƙa ce babba wacce za a ce kamar ba kamata a halin yanzu. Wani irin kira za a yi ga 'yan kasuwa, irin almajiranku da manya-manyan mutane su kawo talla wannan kafa?
Tamu ta Qadiriyya Radio TV, domin dai saƙon zai je inda ya kamata ya je insha Allah idan suka kawo tallan nasu.
To alhamdulillah, dama shi tunda aka ce wuri ya zama na wato waje ne na media, musamman yadda zamani ya zama, ita harka ta zama ta media yanzu. Da abin da kake so saƙon ka ya kai a guje, fit nan da nan, quick action kamar yadda Turawa suke faɗa, to ka zo media. Muna roƙon masu karatu da masu tallace-tallace da dukkan wanda yake wani abu wanda yake so a yi advertising ɗinsa nan da nan, to wannan gidan talabijin a shirye ike, ya shirya komai, ya haɗa kayan aiki wanda yanzu yanzun nan saƙonka zai kai inda ake so cikin nagarta da nasara da kuma yadda duk kake buƙata za ka gan shi insha Allah. Saboda haka masu karance-karance kamar irin wanda muke karatun Ashifa, da masu tafsiri, da masu faɗakarwa, ko da ba Ashifar bace, ba tafsirin bane, akwai waɗanda suke ware wani littafi muhimmi wanda zai amfani al'umma su ringa karanta shi cikin azumi, da kuma 'yan kasuwa masu tallace-tallace, to su ma muna gayyatar su wannan gida mai albarka. Duka waɗanda muke mu'amala da su da waɗanda suka ji wannan saƙo, wannan gida mai albarka yana gayyatar su tare da girmamawa a gare su, za su samu walwala da farin ciki insha Allahu ta'ala. Muna godiya ga Allah, Allah ya kawo muku, muna sauraron ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.